Sai dai ya sai gold ya ɓoye, ya sai dala ya jibge a wani waje, ya sai gidaje ba da sunansa ba da kaza, duk ya gama ma in ba a hankali ba wanda ya siya da sunan nasu su gudu da shi. Ko ba haka ba? Don haka mu gaskiya ba muna magana akan wani ba ne, kuma muna ba masu mulki shawara. Na ɗaya dai su gane wannan ka'idar. Mu ba wani abu da za a yi mana idan mun ga gaskiya mu ki faɗa, ko ƙiyayya ko soyayya. Wato ba wani mustawa na soyayya. Muna fatan haka, muna fatan haka, ba da'awa muke ba. Zai yiwu a me ake cewa, a kharrasa lisan ɗinmu. Muna fatan kada Allah ya kaddara mana haka akan kasa faɗin gaskiya. To amma dai mutum yana iya ƙoƙari ya zama yana faɗin gaskiya bisarfin nazri an wannan gaskiyan za ta amfane shi ko ba za ta amfane shi ba, za ta amfani masoyinsa ko ba za ta amfane shi ba. Kawai a faɗi gaskiya don ita gaskiya ta cancanci a faɗe ta. Shine abin da muka yi khutba a kai jiya ma, ko adalci a matsayinsa na adalci, ba dan zai amfani wane ko zai cuci wane ba. Da an yi adalci intiƙa'i, dan in zai taimake ka sunan shi adalci, in ba zai taimake ka ba za ka yi mashi dabaru, to an koma zalunci. Allah ya gyara mana. Sura gaskiya ba daɗi yanda aka yi saurin kallon duka wannan halin da al'umma take ciki na yunwa, wanda yake bayyananne ne, matukan wahala. Amma ni ban ce wai ina da mafita ko abin da duk ni ban ma shiga cikin wannan duniyar ba, saboda ba layi na ba ne, ban da ilimin da zan iya tattauna wannan da kyau. Amma dai cewa al'umma tana cikin wahala, kuma wahalan da duk mutumin da bai wuce shekara 30 ba ko 30 dai da wani abu, to bai taɓa ganin wahala irin wannan ba. Halin da ake ciki yanzu, duk mutumin da bai wuce 30 da wani abu ba, to bai taɓa shiga yanayi irin wannan yanayin, bai taɓa ganin an shiga, ko da shi bai ciki, bai taɓa ganin an shiga yanayi irin yanayin da muke ciki. Me ya haifar, me ya sa, me ya kaza? Ni wallahi ba masanin tattalin arziki ne da zan iya wannan bayanin ba. Sai dai abin da ya fi kusa da hankali shine zara subsidy. Ko da yake misali zara subsidy akan kansa ba shine illa ba, rashin tanadar wa talaka yanda zai rayu in an zara subsidy. Misali, da a ce duk ƙasanmu, garuruwanmu suna ɗinke da hanyoyin titin jirgin ƙasa, a cikin garuruwanmu suna ɗinke da hanyoyin metro, titunan jirgin ƙasa, da manyan hafilat na manyan buses nagartattu. Ni da idona, ni da idona, ina yawan faɗin wannan. Wato da yake yanzu ma ana yi, ashe ba ma sai na ce na taɓa gani ba, yanzu ma ana yi a Najeriya. Amma na Najeriya saboda yawanci saboda tsoro ne, ba saboda tsari da tattalin arziki ba. Da zan ce da idona na taɓa ganin minista.